Ahmed Aliyu tana bakin ƙoƙarin ta, Allah ya sani, akan harkar tsaro. Abu ne wanda ake yi yadda kwanci da ƙarƙashin ƙasa Ahmed Aliyu ke yi. Mu ja magana ra'ayi, mu ja hasada, mu yi magana, Ahmed Aliyu jagora ne wallahi. Kuma Ahmed Aliyu abun bi ne. Tun da ni wayo gaba ɗaya rayuwata, in ba in ta in dawo ba, na zama Abuja bisa ga Sokoto. Amma wallahi yanzu saboda gyaran da aka wa Sokoto ta yi kyau, ta koma da ƙasar London. Wallahi ina gaya maka, tun da na dawo garin tun azumi na 23 har yanzu ba masarar kuma Abuja ba. Saboda yadda tsarin Sokoto take, an gyara ta, ta yi ta yadda ake so. Wallahi ko sa rana bai ta kuma ba, ta kuma Abuja ba. Na ga da Sokoto da Abuja ma duk guda.
Amma dama ai wasu na zargin cewa shi Sanata Ibrahim Lamido shi ne kai ka Abujar, saboda haka yanzu ba ku tare da shi, Abuja ma ta gagare ka zama.
Ai ko da iska to sai muka ba na muci. Wallahi babu al'umman da aka ba Ibrahim Lamido, ni na san shi ya san ba wani al'umma da aka ba dai. Duk wanda kan bidiyo na Ibrahim Lamido ya tashi majalisa ya magana kan harkar tsaro ko kan wata harka, wallahi tallahi zan ba da naira miliyan 2. Sunana Abdul Tamaje, State Coordinator na Remi Tinubu a Sokoto State.
Malam Abdul Tamaje, kai dan jam'iyyar APC ne, musamman a jihar Sokoto nan da kake magana. Jam'iyyar nan taku ta APC tana ta rasa jigajigai a 'yan kwanakin nan, muke faruwa ne?
Ba wallahi ba wasu jigajigai da ta rasa, face ba da gurbi suka yi ta jam'iyyar APC, wayanda ba sun ci gaban APC, bakin su kuduri na kulla wa APC sheri, su suka yi ta cikin jam'iyyar APC.
Amma na baya bayan nan sanata ne guda sukutum da ke wakiltar gabacin Sokoto, Ibrahim Lamido, ya ayyana cewa jam'iyyar nan taku ta APC ya bata saboda ya yi zargin cewa duk abubuwan da ya kamata a ce an samu matalakawa, musamman tsaro ɗin nan, ba jam'iyyar nan taku bata iya samar da shi ba, shi ya ya fita.
To wallahi wannan magana kowa ya sani, Ibrahim Lamido wannan magana da ya faɗi ba da gaske ke ba, saboda ya ce ya bar jam'iyyar APC saboda harkar tsaro. Sun samu shugaban ƙasa ne da shi da sauran sanatoci mai da rayan uwa ne suna neman automatic ticket. Shugaban ƙasa ya ce gwamnoni suke da hurumin tsaye da 'yan takara a jiha, don haka su koma su samu gwamnoni 'yan uwansu su ba su ticket. So ba samu hakan ba, shi yasa ga suna ƙarya, sun hito suna ta ƙarya za su bar sun bar jam'iyya saboda harkar tsaro, kuma ƙarya ce. Shi da ya san ya lashe cibi ne, da aka ce samu gwamnoni, ya san ya riga lashe cibi ne. Wallahi ya tabbatar da bai da wuri cikin jam'iyyar APC, don jam'iyyar APC ba ta buƙatar irin su. Dole ya fita jam'iyyar APC kuma jam'iyyar ADC.
Eh, amma na ji wata tattaunawa da aka yi da shi a wata kafa yaɗa labarai inda yake tabbatar wa al'umma cewa shi ba takara ke gaban shi ba, illa iyaka al'umma ce dai suke gaba, shi ne suke su ne suke gaban shi. Idan ba iya samar da abubuwan da ainihin al'umma shi ke buƙata ba, babu dalilin da zai zana cikin wannan jam'iyya ta.
Wannan labari ne yake, wallahi babu al'umma da aka ba Ibrahim Lamido, ni na san shi ya san ba wani al'umma da aka gaba ne. Dan ya al'umma aka gaba ne shekara ta 3 zuwa 4 sanata, tun da Ibrahim Lamido ya shiga sanata bai taɓa motion akan abubuwan da ka faruwa ba. In Allah so da zuwa Ibrahim sanata zuwa yanzu, bandit sun kashe mutum ya kai nawa, baka taɓa jin ya tashi ya yi motion ko so ɗaya ba.
Amma dai ayyukan ana ganin bidiyon shi musamman a majalisa ɗin nan, yana tashi yana magana cewa a majalisa ta sanar da ainihin hukumomi ko kuma fada shugaban ƙasa halin da musamman yankin shi na Sokoto ta Gabas yake fama da shi, musamman na batun tsaro ɗin nan.
To gwargwaron ƙarfi abin da Allah ya hore min, duk wanda kan bidiyo na Ibrahim Lamido ya tashi majalisa ya yi magana kan harkar tsaro ko kan wata harka, wallahi tallahi zan ba da naira miliyan 2 ko kamin wannan bidiyo inda ya tashi ya magana kan harkar tsaro. Babu shi. Ibrahim Lamido jagoranci gaba ɗaya bai kama da shi ba, jagora ba ne. Ya zo ya ce haka nan, ai lokacin da Allah ya ji ƙare, Allah shi ji ƙare da rahama, Ibrahim wannan Isa marigayi Isa Bawa, ai ya rasa rayuwa ta lokacin yana hannun bandit. Wallahi Allah shi da na yi magana Ibrahim Lamido lokacin yana ga hannun bandit. Ya ce mai distinguished senator, tun da ka kawo civilian JTF, ga lokacin yana cewa shi ka civilian JTF, lokacin yana tare da shi, ce tun da ka kawo civilian JTF ka yi musu magana su shiga daji a ce a yaba da wuta a gani ko za a ansa wannan sarkin. Abin da ya ce wannan hurumi na gwamnatin jiha ita da wannan abin nan. Idan haka ce baka siyasa, sai ka ɓata wani, ko sai ka ci mutuncin wani, ko sai ka ci sai ka abin yan wani, sai ka ci, sai duk da aka sai ka ci mutuncin wani, ka lalata wani, sannan zaka siyasa. Wannan siyasa an batta. Malam, ka zo ka yi siyasa, sahihiyar siyasa wadda al'umma sun cewa lallai wani ya yi siyasa mai kyau.
Yanzu kai misali, shi ya yi magana cewa saboda gwamnatin APC ta gaza samun ma al'ummar shi tsaro, kai ka gamsu cewa APC ta samar da tsaro musamman a jihar Sokoto?
Magana harkar tsaro, AP gwamnati Ahmed Aliyu tana bakin ƙoƙarin ta, Allah ya sani, akan harkar tsaro. Abu ne wanda ake yi yadda kwanci da ƙarƙashin ƙasa Ahmed Aliyu ke yi. Sannan wannan jagora Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wallahi Bisa ga su suna abin da tsakaninsu da Allah. Harkar tsaro kullum magana da Alu ke yi, harkar tsaro, harkar tsaro, harkar tsaro a ga an kawo, amma wannan abun ne jarabawa ce da Allah ya kawo mana. Wallahi duk wani mutum da ya ce zai maka maganin tsaro, wallahi yaudara ce shirya. Mutane su gano cewa ita jarabawa Allah na kawo ta ne. Sannan idan an kaɗa da roƙon shi kuma Allah zai mana sauƙin jarabawa. Don haka muna cikin musiba ta jarabawa da Allah ya zo mana tare kan bandit. Ba magana Sokoto aka yi ba, ba ma Najeriya ba, har Nijar in ka tsallaka magana harkar tsaro ta addabe su. Ibrahim Lamido bai ce ya sadaukar da rayuwa ta, sadaukar da kujera ta ba saboda siyasa.
Na ji a wata hirar da ya a baya bayan yana magana cewa ko da bai samu takara ba, shi ba shine damuwa ta ba, a dai kare rayuka da dukiyoyin al'ummar shi.
Abin da ya faɗi ba, an ba haka cikin bakin shi ba. Sannan abin da yake so mutane su gano, har dai musamman malaman addini.
Yanzu kafin mu kai ga batun malaman addinin nan, kai ka gamsu da irin matakan da gwamnatin Ahmad Aliyu take ɗauka na inganta tsaron?
Wallahi na gamsu. Allah ya san na gamsu, duk da musiba ce ta Allah da ya haɗa mu da wannan jarabawa. Amma Ahmad Aliyu da ƙoƙari, bakin ƙoƙari ne wallahi, yana taka rawar gani, Allah shi ya san ta ƙarshen ƙasa yake. So abin guda nake so idan mutane in jawo hankalin musamman malaman addini yake fitowa suna maganganu akan harkar tsaro. Shin wai su ba su tunanin shin nawa ake ba security duk wata na harkar tsaro? Shin ba su tunanin mota nawa an ka sayi? Yanzu Ahmed Aliyu hawa ne gamna zuwa yanzu, in Allah ya soya da na tabbatar da cewa ya raba mota kusan 200 da wani abu. Shi ina motocin suke? Ya bayar da su, yana ba da allowances, yana ba da abubuwa kan harkar tsaron ga yana yi ba wa Allah gashi, in ba mu yawa ba ya zabbace shi. So don haka mu ja magana ra'ayi, mu ja hasada, mu yi magana. Ahmed Aliyu jagora ne wallahi, kuma Ahmed Aliyu abun bi ne. Sannan wallahi duk wanda ya ce zai yi siyasa a Sokoto dai kam, ya ce wallahi zai fatan adawa, wallahi kunya zai yi. Don wallahi bari in baka wani tabbaci, Allah ya jarabce ni, mutum ne ni ina son abu mai kyalkyali, ina son haske. Gaba ɗaya tun da ni wayo, gaba ɗaya rayuwata in ba in ta in dawo ba, na zama Abuja bisa ga Sokoto a can da. Amma wallahi yanzu saboda gyaran da aka wa Sokoto ta yi kyau, ta koma da ƙasar London. Wallahi ina gaya maka, tun da na dawo garin ga tun azumi na 23 har yanzu ba masarar kuma Abuja ba. Kuma abun mamaki, Abuja nake da arziki na, wace nake da kuɗi. Amma yanzu saboda yadda tsarin Sokoto take an gyara ta ta yadda ake so, wallahi ko sa rana bai ta kuma ba, ta kuma Abuja ba. Na ga da Sokoto da Abuja ma duk guda.
Amma dama ai wasu na zargin cewa shi Sanata Ibrahim Lamido shine kai ka Abuja, saboda haka yanzu ba ku tare da shi, Abuja ma ta gagare ka zama.
Ai ko da iska to sai muka bana muci. Ni Lamido in ya kai na Abuja da ya mai Abuja mai kulla mai Abuja, in habban kulla mai ba abu wani abu Abuja shi bai kulla mai, don ya san cewa ni ne taimake shi ma Abuja. Duk da Abuja matsayin sanata, wallahi taimakon ne mai Abuja ba wanda mai haka. Shi ya san na sani, shi da kai ne kawai ya san magana kawai gaskiya ce. Sannan waɗanda sun karɓe shi sun kasa alaƙa ta shi sun san tabbacin na taimake shi Abuja.
DW Hausa, Hausa, Hausa.